Shin ka san yadda ake haƙar rijiyar ruwa kuwa? Abu ne mai sauƙi kuma yana amfani da fasaha fiye da yadda ake zato. Fari tana amfani da wata na'ura wadda ke da matattarar haƙowa wacce ke juyawa don haƙo ƙasa sosai. Yayin da haƙon ke ci gaba, ana amfani da ruwa mai ƙarfi wajen wanke duwatsu da ƙasan da ke ramin don ramin ya zama mai tsafta. Matakin zurfin ya kai wani matsayi, ma'aikatan suna ƙara ƙarin sandunan haƙo don su zurfafa shi. Har sun kai ga ruwa, sai su cire matattarin haƙon. Sannan a zura pipe a ciki tare da sa ƙyallaye mai raga a ƙasan pipe ɗin don hana ƙasa shigowa. Ana zuba kankaren gravel a kusa da ragar don taimakawa wajen tace ruwan. Bayan haka sai a girka famfo, sannan sai rijiya ta kammala. A Amurka yawanci rijiyoyin gida suna kaiwa kafa 100 zuwa 400 ne a cikin ƙasa. Wannan rijiyar tana kaiwa sama da shekara 30 tana samar da ruwa mai tsafta. A yankuna masu nisa.
Welcome to Attain Device Expertise, your ultimate hub for mastering technology, uncovering astonishing wonders, and enjoying engaging entertainment. Here we guide you through the latest in tech knowledge, share incredible stories, and bring you fun, informative content. Don't forget to hit the subscribe button to stay updated on our latest videos. If you find our content valuable, please give it a like and feel free to share with friends who might enjoy it. Got a question or something you'd like to see? Drop it in the comments section. We're here to connect and help you.